Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da wannan lokaci. Mai magana da ku shine Abdul Sa'ad, ci gaba da tutorials da bayanai kan abin da ya danganci forex trading kamar yadda muka saba a wannan YouTube channel tamu. So alhamdulillah, yau ina so in yi bayani dangane da wato yanda mutane za su ringa trading da kuma wasu abubuwa da ya kamata su sani dangane da trading. Wato dai duk da cewa wato trading a ko da yaushe nakan yi bayani kuma nakan nuna wa mutane hanyoyin da za su ringa bi domin ganin cewa sun zama professional traders. Za ku lura cewa chart ɗina ya dawo kaman wato abu uku na sanya, wanda yanzu ma a gabanku, oh I'm sorry, yanzu ma a gabanku zan zo in abun nan in cire wannan GBP JPY ɗin. So abin da nake so in yi bayani akai shine abu na farko, trading yana da wani abu. A ko da yaushe idan ka koyi trading, akwai abubuwan da ake buƙata wato mutum ya yi mastering ɗinsu waɗanda sukan fi bashi kuɗi. Na farko, wani yakan ce nakan yi mastering gold, ko kuma wani ya ce nakan yi mastering Euro USD, ko kuma wani ya ce GBP USD, ko kuma wani ya ce Nasdaq, ko kuma wani ya ce ina mastering ɗin USD CHF ko USD CAD. So dukkan waɗannan abubuwa idan ka yi mastering ɗinsu ka gane musu, mastering ɗinsu da kai shine zai baka experience akan waɗannan abubuwan. Za ka rinƙa sanin movement ɗinsu. The moment ka gane movement ɗinsu, at the same time waɗannan abun shi zai taimake ka ya zama na ka zama professional trader. So a halin yanzu na yi wa wato VIP group ɗina waɗanda suke kan Telegram bayani cewa lalle za mu focusing akan abubuwa guda biyu ko zuwa uku. Na ukun shine GBP JPY, wanda ita ma ɗin yanzu a halin yanzu gaskiya I'm going to remove it a gabanku, wanda ita ma zan cire ta. I will leave only this Euro XAU USD and US 30, wanda a halin yanzu zan faɗa muku dalilin da ya sa zan yi trading ɗin waɗannan abubuwa guda biyu. Abu na farko shine bari mu ɗauki gold. Gold kowa ya san cewa yawancin traders suna kan gold, kuma ita ce kasuwa wacce take yawan juyawa. Abin da nake buƙata ita ce shine ita ce wacce idan ka je ka saka hajar ka nan da nan za ka ɗauki profit ɗinka ko kuma ka ɗauki losing ɗinka. So ni mutum ne wanda a ko da yaushe nakan so in shiga kasuwa in fita daga kasuwa nan da nan. Duk da cewa wata kasuwan takan riƙe ni lokaci, amma sai ya danganta daga yanayin volatility ɗin market. Ni da ku duk mun yi believing cewa gold volatility ɗin shi is very high. Yana da volatility sosai, kuma volatility shi ya sa yawancin kowane ƙaramin trader ma idan ya zo bai iya trading ba, za ku ga yana trading ɗin gold. Wannan shine ɗaya daga cikin abin da ya janyo wa mutane suke wato sanya hannun jarinsu a cikin wannan kasuwa ta gold. Wanda alhamdulillahi wannan abu ne wanda yake ya ƙara wa kasuwar gold mutane da kuma yawancin traders. Abin da ya sa gold yake da volatility shine, in muka duba price ɗin gold yana about $2,018 US. Ya bambanta da kan kowane kalan abu da za ka je ka siya. Duk abin da aka ce ma yau gold kasuwa ce wacce a ko da yaushe ake hada-hadanta. Ba kamar kasuwar da ake hada-hada akan dollar ba ko USD CAD ko wannan. Saboda in physical way ma idan kuka duba za ku ga cewa gold kasuwa ce wacce ko a physical ne za ku ga ko da yaushe ana kan yi sana'ar gold. Wa mutum ya je ya saida ya waye da waye da komai da komai. Duk waɗannan abubuwa suna ɗaya daga cikin abubuwan da suke ƙara wa gold volatility. Sai kuma har da retail traders waɗanda yanzu yanzu suka yi joining forex da waɗanda kuma professional traders. Sorry. So da kuma professional traders. Dukkan waɗannan abubuwa suna nan waɗanda mutane sai sun kula da su. So waɗannan abubuwa idan ka kula da su, shi zai ke baka dama ka gane cewa wace kasuwa ce take da volatility akan market. So gold gaskiya tana da volatility sosai, kuma ina son in trading ɗinta ko da kuwa zan rinƙa ɗaukar loss ne, is better da in je in yi holding ɗin position akan currency in jira ta for at least 3 days kafin ma ta je ta min hitting take profit ina ko stop loss ina. So wannan abu yakan ja mun ji ba daɗi. So abu na gaba shine US 30.
US 30, I believe, kamfaninnika nan guda 30 kamfaninnika ne waɗanda they are good, kuma kamfaninnika ne abin da ya sa na ɗauki US 30 shine guda 30, ban ɗauki irin su Nasdaq 100 ba, waɗanda kamfaninnika ne kusan guda 100 a cikinsu. So waɗannan kamfaninnika guda 30, I believe kamfaninnika ne waɗanda suke da matuƙar muhimmanci, kuma kamfaninnika ne waɗanda zan iya monitoring ɗinsu. Zan iya ganin dukkanin sashin tafiyansu da komai da komai da wasu abubuwa. So US 30, waɗannan kamfaninnika guda 30, duk wanda yake professional trader ya san da su, kuma yakan je duba fundamentals dangane da su kafin ya zo ya applying technical analysis ɗin shi a cikin market. So US 30 shi ma yana da volatility sosai saboda waɗannan kamfaninnika ne waɗanda duk abubuwan da ake magana akan technology, they are part of the technology. Duk kamfaninnika ne waɗanda suke ɓangaren technology. So kuma I believe technology wani abu ne wanda ko da yaushe yana amfanar da jama'a. So a ko da yaushe shi technology yana amfanar da jama'a, sannan kuma waɗannan kamfaninnika in muka je muka duba za ku gan su, they have value of billions of dollars. They have value of billions of dollars. So wannan value da suke da shi, shi yake ƙara mana ƙarfin gwiwa a lokacin da duk muka shiga kasuwa za mu ringa gaining tare da su. Meaning ko ya kai investing akan kamar ka sanya hannun jarinka ne tare da su, kuma kana jiran market ta baka value ɗin wannan hannun jarin da ka sanya dangane da su. So wannan shine yake janyo dalilin da yasa nace zan yi trading US 30, because of its movement. Movement ɗin US 30 is very very good. In ban manta ba, na zo na shiga trading ɗin shi a nan, na shige shi around now. Stop loss ɗina na sa shi a nan wajajen, wanda kuma ya yi shoot up zuwa nan, kuma na ɗauki profit ina already, na riga na closing ɗin wannan kasuwa. A wato ɗaya account na, although duk da cewa dai wannan account ɗin na riga na yi trading ɗin shi today, na riga na samu target ina dangane da shi kamar yadda kuke gani. GBP JPY ta bani 1300, 1900, 1900. So next video insha Allah you will see the withdrawal I made with this account, wanda zan sa muku shi ku gan shi live. So insha Allah zan nuna muku domin ku gani. Ku duba deposit ɗin 7800.76 aka sa dollar, saboda kun san abin da ake deposit is naira. So ba wai dollar ba ne ba, an sa da aka calculation ne shine suka ƙara da 76 ɗin nan. Kun gani irin da a ce irin abu ne wanda yake wannan bayan da za ku ga point ɗin nan ya ƙaru. So deposit ne aka yi, wanda kuma profit ɗin mun samu 18,770, that's about 20 something million naira in profit. So alhamdulillah, duk waɗannan abubuwa idan kuka fahimce su kuka gane su, wanda kuma ƙofa a buɗe suke, na buɗe class na wato mentorship ɗina, wanda dai yake da sha'awa is $100. Insha Allah zan koya ma strategy za ka yi trading waɗannan abubuwa kuma ka yi mastering ɗinsu, kuma insha Allah za ka ga result mai kyau kana samu akan wannan kasuwa ta wato forex. Abin da yasa nake so ka yi picking ɗin kowanne shine zan baka insight akan kowanne, zan baka yadda za ka yi trading ɗin kowanne da kuma yadda za ka yi following ɗin shi. VIP group ɗina na riga na faɗa muku sun we have minimum of from one, sorry, from zero to three trade in a week ko kuma four trade in a week. From zero sai mun sami entry mai kyau, saboda gold wani lokacin yanayin da yanda yake volatility ɗin nan up and down, up and down. In baka samu entry mai kyau ba, you will end up losing all your capital. Yana da buƙatar ka samu good entry akan gold, duk da cewa in baka da entry mai kyau, saboda gold it can move 100 pips within one an hour. It can move 100 pips within one hour. It can move more than 100 pips within one hour. Sometimes ma even in 15 minutes can move 50 to 80 pips. So all these things ya kamata a ce mutane su understanding kuma san what is the best time to trade the gold and what is the best time to trade the US 30. Duk waɗannan abubuwa na riga na yi developing strategy ɗinsu, wanda kuma ƙofa a buɗe take. Signal group ɗin is $30, sannan mentorship ɗin is $100, wanda ƙofa a buɗe take, wanda very soon we are going to increase the signal subscription and the mentorship subscription. Duk wanda yake da hali ya joining now, you can join. Sannan kuma insha Allah one on one mentorship zaka samu na online, wanda zan saka a signal group, wanda zaka samu access da trading da waɗannan abubuwa guda biyu, US 30 and gold. So insha Allah za mu fara calculating ɗin pips ɗinmu daga wannan satin da za mu shiga. Duk abin da muka samu zan rinka mana calculation ɗin shi, wanda kuma za ku rinka gani a live ina sanya muku shi da yardar Allah. So insha Allah bidiyon namu a nan zai dakata don nake cewa sai an jima until na video. Kada ku manta ku yi subscribing na wannan YouTube channel tamu, sannan ku danna alamar ƙararrawa saboda samun dukkan waɗansu bayanai da za mu ɗora. Until then, happy trading, bye bye.